Wato jama'a, na dawo a karo na biyu akan bidiyo na da ne akan jihar Kano. Duk da na shiga comment, na ga saƙonni, na ga comment kala-kala, amma wallahi baya damuna. Ban ji koɗar a jikina ba. Mu dai kun riga kun san mu, na rantse da girman Allah, in dai ta fito wallahi sai mun faɗe ta. In dai ta fito to wallahi ba za ta koma ba, kuma sai mun faɗe ta. Ita wa kenan gaskiya? A ita wa kenan gaskiya? Na rantse da girman Allah, ko ka ƙi Allah ko ka so Allah, ko ka ƙi ko ka so, na rantse da Allah dole ne mu faɗa muku gaskiya saboda wajibi ne, kuma haka kuka san mu, kuma haka za ku yi haƙuri da mu. Ba ma ɓoye-ɓoye ko kuma mu yi kara ko kuma mu ce bari mu zuba ido sai lokacin abu ya faru, sannan idan abin ya faru sai mu ce ai daman lokaci kaza mun yi hasashen kaza, shiru muka yi, muka ƙi gaya muku. Wallahi taimakon ku muka yi. Wallahi al'ummar jihar Kano, taimakon ku muka yi, taimakon ku muka yi da na fito na gaya muku wannan maganar. Shikenan sai a yi ta maganar siyasa, ba za a dinga kawo maganar matsaltsalin arewacin Najeriya ba. Duk wanda yake ganin cewa siyasa ba ta da sa hannu da matsalolin tsaro da tashin hankali da firgici da sa yunwa a arewacin Najeriya, to wallahi bai san abin da yake yi ba. Kuma wallahi dan juma ne da dan jimmai. Idan muka yi shiru jihar Kano ba mu gaya muku gaskiya ba, duk da za ku ce mana mu faɗa alkhairi ko mu yi shiru, bakin mai sari ɗan yanka shi mu ni ban da abin faɗa sai mugun abu. Wallahi ba haka ba ne. Idan ka tsaya ka dubi arewa kab ko kuma abin da yake so ya faru a jihar Kano, tamkar budurwar Bafulatana ne. Ta sa kayan Fulani kuma ta ɗauko ƙwarya da ludayi akan wannan ƙwaryar, sannan kuma da faifayi an rufe shi, kawai ta zo gabanka ta ce maka in ka isa ka faɗa abin da yake cikin ƙwaryar nan zan baka abu kaza. Wallahi duk jahilcinka, duk daƙiƙancinka, duk jahilcinka, duk daƙiƙancinka, wallahi sai ka ce mata ko fura da nono ko kuma ka ce mata kindurmo. To abin da yake tafiya a jihar Kano kenan. Wallahi Kwankwaso leader ne a jihar Kano. Kwankwaso leader ne a arewacin Najeriya, shi kaɗai muke da shi. Duk sauran da zaka kawo, na rantse da Allah ba su kai Kwankwaso ba. Duk sauran da za su kawo, ba zan ce babu ba, amma babu wanda kudancin Najeriya, manyan kudancin Najeriya suke shakkansa kuma suke tsoronsa. Babu wanda Turawa suke shakkansa suke tsoronsa a duk arewacin Najeriya irin Kwankwaso. Yau Kwankwaso dama guda ɗaya ce da shi, ita ce jihar Kano, kuma ita ce wannan NNPP ɗin, wannan siyasar tasa. Daga zaran an girbe shi an kai shi ƙasa, wallahi shi kenan, sai abin da ya wakana a Kano, sai abin da ya tafi a Kano. Amma a ce wai duk girman mu, duk yawancin mu, duk girman mu da yawan mu a arewacin Najeriya, a ce ba mu da leader da duniya za ta yi shakkan shi, ba mu da leader da state ɗin shi da makiya za su yi shakkan shi. Duk wanda aka tabbatar da cewa yana da ƙwarewa, yana da jajircewa akan arewa, akan danginsa, akan ƴan uwansa, sai an yi yunƙuri an haɗa da na jikinsa, an yaudare sa, an kai shi ƙasa, sannan kuma a samu damar a zo a yi mana abin da aka ga dama. Ya kamata ku dinga amfani da hankali mana. Ya kamata ku dinga amfani da tunani mana. Wa muke da shi irin Kwankwaso? Waye ne ya san matsalar arewa, ya san abin tanadin da ake wa arewa? Waɗanda suka sanin wallahi ba su kai tasirin Kwankwaso a duniyance ba kuma a siyasance ba. Eh, shikenan, daga an zo maganar siyasa sai mutum ya fito ya dinga cewa ai ma siyasa daban, tsaro daban, siyasa daban, tsaro daban. Me ya amfanin siyasa? Me ya amfanin tsaron? Me ya amfanin tashin hankalin? Idan har zaka ce wai yanayin siyasa daban, yanayin tsaro daban, baka da hankali ne, baka san abin da kake yi ba wallahi. Wallahi baka san abin da kake yi ba. Wallahi ta'addancin Najeriya da rikicewan arewacin Najeriya wallahi tafiya yake yi da siyasa kai da kai. Allah, maimakon mu yi yunkuri, maimakon a yi yunkuri duk da irin fitinar da masifin da muke ciki, mu kai wannan ta'addar jam'iyyar wacce ta kirkiro mana ta'addanci, wanda ta'addanci ta dalilin ta kullun karuwa ke yi ba raguwa ke ba, maimakon a kai ta ƙasa, a yi ƙoƙarin a kai ta ƙasa, yau ƙoƙari ake a tayar da ita. Na rantse da Allah, idan kuka tayar da APC, na rantse da Allah kamar kun tayar da 'yan ta'adda ne, kamar kun tayar da su Bello Turji ne, kamar kun tayar da 'yan bindiga na Maiduguri ne, kamar kun tayar da Lakurawa waɗanda suke kai, kamar kun ai ya zo Kano ɗin. A'a, shikenan, muga tashin hankali ba za mu zo mu gaya muku gaskiya ba. Ko sai abin ya faru ko kuma abin ya ɗauko hanya sai ku zo ku dinga cewa ai wane daman ya faɗa. Muna gaya muku ne don ku san me kuke yi kuma don ku yi maganin abin. Don ku san me kuke yi kuma don ku yi maganin abin. Duk ƙasashen duniya suna da leader, amma arewacin Najeriya ba mu da leader. Duk ƙasashen duniya suna da leader, kai kudancin Najeriya duk da wannan abin da kake gani wallahi suna da leader. Wanda idan ya je ce kaza za ku yi, kaza za ku yi, haka za su haɗu a wannan gurin su yi kaza, sai dai idan siyasa ta ɗan bambanta su a nuna muku cewa kamar suna farraƙe ne. Kuna tunanin cewa Bola Ahmed Tinubu da Obasanjo kansu ba ɗaya ba ne?
Saboda mi? Saboda yankin su da yankin su suke so. Amma a ce mu duk wanda ake ganin cewa yana da capacity, yana da izza, yana da kwarjini, sai an yi ƙoƙari an kai shi ƙasa. A daidai lokacin kuma da ga ta'addancin nan karuwa ke yi. Wallahi Abba, baka da hujja. Wallahi yan Kano ba ku da hujja. Wallahi ba ku da hujja. Kuma wallahi ina kan bakana, ba comment ba, in zagi duniyan nan za ku yi min, ina kan bakana. Na rantse da Allah, in dai na ganta sai na faɗa. Wannan halina ne, sai dai duk abin da za ku ce ku ce. Idan kuma kuka ce baki ne muku, ai an ce wai tattara kayanka, ai bai zama sauke mu raba ba. Ai gashi an fara, ai gashi an fara. Kuna cewa APC kaza, APC kaza. Wani canji da wani alfahari za ku yi abin da APC ta kawo muku a arewacin Najeriya? Ku gaya mana. A daidai lokacin da ake kashe mutane a Zamfara, a daidai lokacin da ake kashe mutane a Kaduna, a daidai lokacin da ake kashe mutane a ƙauyukan Kano, amma ku rasa abin da za ku yi a cibin, ku rasa abin da za ku ɗaga sai jam'iyyar da kullun kullun. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku kiyaye arewacin Najeriya. Na rantse da Allah, ku da kanku kuke sa kanku cikin rayuwa, kuke sa kanku cikin masifa, ku da kanku kuke kashe kanku, ku da kanku kuke sanadin da za a tarwatsa ku, sai kuma abu ya zo ku dinga wallahi tallahi, wallahi tallahi. Hakkinmu ne mu gaya muku gaskiya. Idan kun ga dama ku ɗauka, idan kun ga dama ku zage mu, idan kun ga dama ku gane, mu dai mun san gaskiya ce, kulba daɗe sai ta zo. Babu yadda za a yi ka san masifar da take gabanka kuma ka yi tunanin cewa za ka je ka tadda babu komai, kuma ka san in ka je ɗin ga abin da zai same ka, kuma ka san da haka, kuma ka kai kanka da kanka. To mu da kanmu muke tura kanmu cikin masifa. Idan muka sa kan namu cikin masifa kuma sai mu zo mu dinga cewa Allah ne. Kar mu sake mu laƙawa Allah, saboda duk wani masifa da zai tunkare mu sai Allah ya nuna mana shi. Sai dai mu tubure mu ce komai, ko mu ce wai ba za mu tashi mu yi yunkuri domin mu kare abun ba, sai a ce a yi addu'a, a yi kaza, Allah zai kare, Allah zai kare. Na rantse da girman Allah, sai ka tashi Allah zai taimake ka. Na rantse da Allah, duk wani ci gaba da kake gani na duniya, wallahi in aka hango matsala, ƙoƙari ake yi a sare matsalar, ko da za ta zo to ba za ta yi tasiri irin yadda za ta zo ta kashe mu ba. Kun zo kuna maganar APC kaza, APC kaza. Wannan na gaya muku ne, kuma ina kan bakana, kuma ba zan daina ba, kuma zan ci gaba da gaya muku gaskiya ne. In kun ga dama ku ɗauka, in kun ga dama ku zage ni, in kun ga dama ku ce mun komai, hakkina ne in gaya muku. Kuma wallahi al'azim ba mugun baki ba ne. Ko kai ka san me yake gabanka, ko kai in ka tsaya ka duba al'amarin, me yake gabanka? Me ku gaya mana sauran state state din suna da leader ne?